Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma za ta gudanar da taro kan ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. Rundunar Sojin Najeriya da Rundunar 'Yan Sandan Najeriya sun musanta zargin bayar da kariya ga masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum bisa hare-haren 'yan bindiga. Osigwe ya zama sabon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya janye takararsa a zaɓe mai zuwa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare ni Bashir Ibrahim Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa shugabannin Afirka jawabi kan matsayin ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, inda ya bayyana irin ci gaban da ƙungiyar ta samu da kuma ƙalubalen da take fuskanta. Tinubu, wanda ya bayyana hakan a birnin Accra na ƙasar Ghana, ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da tattaunawa da ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar domin tabbatar da haɗin kan yankin. Kuma nan ba da jimawa ba ƙungiyar za ta kira babban taro na musamman kan makomar ƙungiyar. Wakilinmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
A yayin da yake gabatar da nasarorin da ƙungiyar ta ECOWAS ta samu a cikin shekara guda da ta gabata a wajen taron koli na tsakiyar shekara na Ƙungiyar Tarayyar Afirka karo na shida, Shugaba Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar, ya ce ƙungiyar ta samar da rundunar da za ta taka rawar gani wajen daƙile ta'addanci, kuma za a ci gaba da gano hanyoyin samar da kuɗaɗe. Shugaban ya ce ECOWAS na tallafawa ƙasashe mambobin ƙungiyar don inganta harkokin zaɓe da gudanar da mulki, kuma a baya-bayan nan ta tura tawagar sa ido kan zaɓe zuwa ƙasashen Senegal da Togo, waɗanda dukkansu zaɓukan sun kasance cikin lumana da gaskiya da adalci. Har ila yau ya bayyana yadda aka sanya hannu kan yarjejeniyar haɗin kan ƙasa a Saliyo, inda ya bayyana cewa ƙungiyar reshen yankin za ta ci gaba da haɗa kai da masu ruwa da tsaki a ƙasar wajen aiwatar da tanade-tanaden yarjejeniyar. A cewarsa, ƙungiyar tana fuskantar barazana da yawa, ciki har da janyewar ƙasashe mambobinta, hamayyar siyasa, ta'addanci, ƙarancin abinci, sauyin yanayi, da yaɗa labaran ƙarya da kuma ɓata gari. Don haka ya ce ECOWAS za ta ci gaba da tattaunawa da Burkina Faso, Mali da Nijar don wanzar da haɗin kai, kuma za ta kira wani babban taro na musamman kan makomar al'umma. Shugaban ya kuma bayyana cewa ana ci gaba da tuntuɓar juna domin sake duba ƙarin ƙa'idojin dimokuraɗiyya da shugabanci na gari na ƙungiya. Layin da a fannin kiwon lafiya, ECOWAS na ci gaba da bayar da tallafi ga mata masu fama da yoyon fitsari da ƙarfafawa mata 'yan kasuwa ƙwarin gwiwa kan harkokin noma da kuma mai da hankali kan daidaiton jinsi a fannin ilimi da tattalin arzikin kore, in ji shugaban ECOWAS. Rabi'atu Lawal Adam, Labarun Al'umma TV.
Babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa da Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Egbetokun sun musanta zargin da ake yi cewa jami'an tsaro na baiwa masu haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba kariya. Sun musanta hakan ne a lokacin da suke mayar da martani kan zargin a wani zaman bincike da kwamitin majalisa kan albarkatun ma'adanai na yi. Wakilinmu Hamida Abubakar Dan Sadau na da ƙarshen rahoton.
Janar Musa, wanda ya samu wakilcin Daraktan Hedikwatar Tsaro na Operation Air Vice Marshal Neme Mikailu, ya ce jami'an tsaro na bayar da kariya ne kawai bisa buƙatar halattattun masu haƙar ma'adinai waɗanda ke gudanar da ayyuka a wuraren da ake fama da rikici. A cewarsa, Rundunar Sojin Najeriya a shirye take ta ba da goyon bayan da ya dace don dakatar da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Don haka rundunar soji take isarwa a nan cewa a shirye muke mu tallafa wa dukkan hukumomin da ke ruwa da tsaki wajen daƙile ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, wanda suka haɗa da Civil Defense, 'yan sanda da sauransu. Ko sojoji suna kare duk wani nakiyoyi da masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba? A mafiya yawan lokuta, za ka gano cewa daga rahotannin da ke zuwa mana daga majiyoyi, sojoji da 'yan sanda suna ba da kariya ga masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika, Sufeto Janar na 'yan sanda, wanda ya samu wakilcin AIG Ademola Hamzat, ya ce 'yan sanda ƙungiya ce mai ɗaukar nauyin al'umma kuma ba za ta yi wani abu da zai saɓa wa muradin jama'a ba. Ya ce 'yan sandan na ba wa wasu mutane masu gadi waɗanda suna fuskantar babbar barazana Musamman a wuraren da ta'addanci ya addaba. Tun da farko, shugaban kwamitin Rep. Jonathan Gaza Gbefwi ya ce sun samu rahotannin cewa wasu jami'an tsaro da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda suna ba da tsaro ga masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labaran Al'umma.
Wasu da ake zargin jami'an tsaro ne a jihar Taraba sun fatattaki masu haƙan ma'adanai da manoma a jihar. Wakilinmu Adamu Usman na da ƙarshen rahoton.
Waɗansu da ake zargin jami'an tsaro ne sun kai hari a wani gari da ake kira Abujan Leda da ke ƙaramar hukumar Gashaka bisa zargin haƙan ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. In dai ba a manta ba, tuni gwamnatin jihar Taraba ta dakatar da haƙan ma'adanai a nan jihar Taraba, amma kuma su waɗannan mutane da suke zargin jami'an tsaron da ke far musu sun ce tuni sun bi wannan doka na gwamnati, amma a cewar su jami'an tsaron sun je sun fatattake su ba tare da sanar musu ba da kuma sanin su. Ga mai magana da yawun wannan masu kan ma'adanan kuma mazaunin wannan gari, Muhammad Salahuddini.
Abun nan ya faru na ɗaya, yanzu na biyu ne sake faruwa. Na ɗaya ranar 26 ga watan ɗaya. An shigo mana daji ba zata, aka kama mana mutane kuma aka ƙona mana settlement namu gabaki ɗaya. Wanda akan haka akwai waɗanda suka ƙone, akwai waɗanda suka asaran dukiyoyinsu da yawa a wurin. Bancin haka kuma akwai bayanai da yawa wanda muka samu daga gwamnati, kuma bayani yana nan kamar haka. An ce an dakatar batun mining a Taraba State. To dakatar da mining kuma muka bi umarnin gwamnati muka dakata. To a cikin ma'aikatanmu da kuma waɗanda suke aiki a wurin gabaki ɗaya, yawancinsu da aka dakatar da mining ɗin nan suna harkar nomansu. To bayan suna harkar nomansu, kusam rana ɗaya aka zo aka shiga dajin nan, aka yi ta kone-kone, aka kama mutane, aka tafi da su Jalingo. Kuma asaran da aka yi a wannan wurin ba ƙaramin asara aka yi ba, don akwai waɗanda suka asaran buhunan masaransu kusan 30, akwai masu soya beans, akwai masu shinkafa, akwai mata masu dafa abinci, duk sun yi asara, an kokkona musu komai ba tare da an ba mu notice ga abin da ke ciki ba.
To kamar ka ce gwamnati ta dakatar da ku game da hakan mining. Shin gwamnatin karamar hukuma ne ko na jiha ko kuma na federal?
Gwamnati ta jiha ce. Don mu muna da license namu, license namu kuma is a legal license, kuma muna biyan royalties namu to the federal government kowane wata, muna biyan annual service fee namu kowane shekara, kuma wancan wurin ba illegal ba ne.
Haka zalika wannan harin ya shafi manoma a wannan yankin ɗin, inda ɗaya daga cikinsu ya koka akan cewa an yi asaran amfanin gona. Ga ta bakin Malam Hassan Bello.
Yau dai da yake mun tashi ne da wata ibtila'i wanda ba zato ba tsammani, sai ga wasu motoci wadda muke tsammani ko sojoji ne ko dai wasu yaya ne suka zo dai. A taƙaice dai suka rinka duba ɗakuna, suna bi suna kama dukan ɓalla ɗaki, su sa mata wuta, su ƙona, su tafi da sauransu. To dukiyoyi dai da dama wanda suka salwanta, Allah shi ne kaɗan adadin abin da.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni ya jajanta wa al'ummar ƙauyen Kairu da ke ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum bisa harin da 'yan bindiga suka kai a baya-bayan nan, inda suka kashe fiye da mutane 17 tare da yin garkuwa da wasu 15. Da yake jawabi yayin ta'aziyar, mataimakin gwamnan ya jajanta wa hakimin ƙauyen da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, ya kuma yi addu'ar Allah ya baiwa waɗanda suka samu raunuka lafiya, ya kuma dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gidajensu lafiya. Ya ce gwamnatin jihar Zamfara na iya ƙoƙarinta domin ganin an samu zaman lafiya a jihar.
Abinda mun ka rasa, Allah ya mai mana da shi. Allah ya mana da shi. Jama'a, ƙara hankuri. Wannan abun ba siyasa ba ce, ya shahi kowa. Mu gwamnati mu in ta zo irin wannan ba maganar siyasa ba ce na fati kaza da fati kaza. Kowa namu ne. Yana yiwuwa sanadiyar wannan wanda ya wani fati ga ya dace ya taimaka mana can ga muna da buƙatar taimako. Mun gode ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri.
Malam Mani ya ce gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta lashi takobin kare lafiya da dukiyoyin al'umma a jihar.
Yanzu abin da ne muku alƙawali, in Allah ya yarda, in sojoji ba su samu daman aiki ba, magana da muka da ciyaman, za mu kwashe in mai gida taho mu zauna da shi, mobile a ba mu su zo su zauna nan. Tunda akwai su a Adabka, akwai su a Adabka, kuma ina taimaka musu ma da duk abin da ya dace, abinci da kuɗi, sadda suka zo suka same ni. To ba mai hana ko mu zo mu kawo su nan a ɗan samu sauƙi har Allah kai ƙarshen wannan abu. Don Allah jama'a kai yan uwana, ku yi hankuri. Don Allah ku yi hankuri. Da ƙarshe ina godiya, Allah saka muku da alheri.
A jawabinsa, shugaban riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, Nasir Muhammad Diji, ya roƙi gwamnatin jihar Zamfara da ta ƙara masu jami'an tsaro a yankin.
Ya gwada mana wanga lokaci na karɓar baƙunci mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, kuma a madadin gwamnan jihar Zamfara, a madadin gwamnatin jihar Zamfara, ya zo ya kawo mana ziyara, wanda yake wannan ƙasa ƙasa ta ce, kuma alhamdulillahi kowa ya san irin ƙoƙarin da yake iya yi tun bai bisa irin wannan jagoranci, har Allah ba shi wannan jagoranci. Mun fara tattaunawa sama, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da ƙoƙari mu ga in Allah ya yarda da nan zuwa wani ɗan lokaci an samu mobile ɗin da za a kawo ga gari in Allah ya yarda. Kuma muna ƙara jajanta muku, Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa wannan tahiya ta zan hutawa gare su. Mu kuma da annan da mu da ku, Allah ƙara mana kariya. Allah kai kaɗai muke neman kariya gare ka, Allah ƙara ba mu kariya.
A karon farko Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya fito daga fadarsa da ke gidan sarki na Nasarawa, inda ya halarci saukar Alƙur'ani da aka saba gudanarwa a masallacin Khalifa Isyaku Rabi'u tun bayan soma rikicin masarautu a jihar. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da ƙarshen rahoton.
A yammacin ranar Asabar ne dai Mai Martaba Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya halarci hatamar saukar Alkur'ani mai girma wadda ake gudanarwa a masallacin Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u kowace shekara domin yi wa ƙasa addu'o'in samun sauƙi da zaman lafiya. Ziyarar ta Mai Martaba Sarki ita ce karo na farko da ya fito daga gidan sarki da ke Nasarawa tun bayan fara taƙaddamar masarautu a faɗin jihar. A baya-bayan nan ne dai gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu a kan dokar ƙirƙiro masarautu masu daraja ta biyu, inda aka samar da wasu sarakuna guda uku bayan Mai Martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Sarakunan da suka haɗa masarautun Gaya, Ƙaraye da kuma masarautar Rano. A yayin da Mai Martaba Sarkin Alhaji Aminu yake kai ziyarar, al'umma da dama sun yi dafifi a kan tituna domin nuna mubaya'arsu da kuma goyon bayansu ga sarkin. A ƙarshe gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tashi tawaga zuwa jihar Legas domin karɓo 'yan asalin jihar da aka dawo da su gida Najeriya daga ƙasar Ghana. Mutanen da aka dawo da su Najeriya adadinsu ya kai su 58, yayin da suka haɗar da manya da kuma ƙananan yara. Kwamishiniyar Ma'aikatar Jin Ƙai da Yaƙi da Talauci Hajiya Amina HOD ta ce Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya nuna tausayi da jin ƙai, inda da jin labari ya aika da tawaga zuwa jihar Legas domin dawo da mutanen gida jihar Kano. Hajiya Amina ta ƙara da cewa 'yan jihar Kano sun haɗar da manya guda huɗu da ƙananan yara guda 26, sai ƙananan yara mata guda 18. Daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga kuma mai riƙon babban ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da talauci ta ƙasa, Muhammad Sambo Ilyasu, ya gode wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa kulawa da ya yi da lamarin. Sambo ya ƙara da cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf shi ne gwamna ɗaya tilo wanda ya tura da tawaga domin dawo da 'yan asalin jiharsa. Daga cikin tawagar mutanen da suka isa birnin Legas akwai sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano, daraktan hukumar ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da talauci Alhaji Ismail Musa Abdullahi. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma za ta gudanar da taro kan ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso.
Rundunar Sojan Najeriya da Rundunar 'Yan Sandan Najeriya sun musanta zargin bayar da kariya ga masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum bisa har-haren 'yan bindiga. Idan muka dawo a kashi na biyu, za ku ji cewa Osagie ya zama sabon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. A dakace mu.
Sunana Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana harhaɗa magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damun mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. An zaɓi Osagie a matsayin sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya. Zaɓen da ya gudana a yanar gizo ya nuna cewa Osagie ya samu ƙuri'u mafi yawa. Ya doke abokan hamayyarsa Tobenna Erojikwe, wanda ya samu ƙuri'u 10,998, da Chukwuma Ikezu SAN, wanda ya zo na uku da ƙuri'u 9,018. An zaɓi Osagie, wanda ya kasance mai kula da ƙungiyar reshen Abuja kuma tsohon babban sakataren ƙungiyar, tare da wasu shugabanni da za su maye gurbin tsohon shugaban ƙungiyar Yakubu Maikyau SAN. Sauran zaɓaɓɓun shugabannin sun haɗa da Sebastian Aniya a matsayin mataimaki na farko, Mrs. Bolatumi Animashaun matsayin mataimakiyar shugaba ta biyu, Mrs. Zainab Garba mataimakiyar shugaba na uku, sai kuma Dr. Mobolaji Ojibara babban sakatare da kuma Henry Ehi babban sakatare na farko. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ce gwamnatinsa a shirye take ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. A cewar mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Tofa, ya ce gwamnan ya bayyana hakan ne yayin wani taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar na New Nigeria Peoples Party NNPP da ya gudana a fadar gwamnatin jihar. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda na da ƙarshen rahoton.
Sanusi Tofa ya ce gwamnan ya bayyana shirin gudanar da zaɓen kansiloli bisa bin hukuncin da Kotun Koli ta yanke, wanda ya tabbatar da cin gashin ƙananan hukumomi a mataki na uku na gwamnati. Gwamnan ya jaddada mutunta doka da kuma jajircewa wajen tabbatar da riƙon amana da kuma nuna gaskiya a harkokin mulki a dukkan matakai. Gwamnatinmu ta baiwa majalisar zartarwar ƙananan hukumomi 44 damar kammala wa'adinsu. Bayan nan ya ce a shirye muke don gudanar da zaɓen kansiloli. Ya ce hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kano ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓukan kansiloli nan ba da daɗewa ba. Ya ce nan ba da daɗewa ba za mu sake gayyatar ku da zaɓar 'yan takarar jam'iyyar da za a tsayar a ƙananan hukumomi 44 waɗanda za su yi takarar kujerar shugabanni da mataimakan shugabanni da kansiloli. Imrana Bashir Sanda, labaran Al'umma.
Gwamnatin jihar Yobe ta ƙaddamar da wani shiri domin inganta rayuwar matasa don hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar. Shirin, wanda aka yi wa laƙabi da suna Operation Gyaran Hali, domin faɗakar da matasan jihar muhimmancin zaman lafiya da kuma dogaro da kai. Wakilinmu da ke jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Da yake jawabinsa a wajen ƙaddamar da taron yaƙi da rashin tarbiyya da kuma shaye-shaye da gyaran hali, Gwamna Mai Mala Buni ya ce matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma, don haka matasa su zama masu hali na gari da kishin ƙasa a zuciyarsu.
A daidai wannan lokaci da ya kamata mu ja hankalin juna bisa taɓarɓarewan tarbiyya da muke fuskanta a nan jiha ma da ƙasa baki ɗaya. A lokaci kamar wannan da muke ciki, idan wasu kalamai suna fitowa, musamman idan ana cewa mutane a yi haƙuri, a yi addu'a, a yi hankali, a kula, a lura.
Fahimta yana da wahala saboda wani matsin da yake cikin yake ji, wani ma baya jin ma me ake faɗa saboda halin da yake ciki.
Dr. Yahuza Hamza Abubakar da ke zama shugaban hukumar Hizba a jihar Yobe ya ja hankalin matasa da sauran jama'a da su zama masu tsoron Allah a zukatansu, su guji fadawa cikin tarzoma ko ta'addanci a cikin jama'a.
Mu ci gaba da yin addu'a ga shugabanni na kware masu manufa ta kirki, Allah ya ba su iko akan manufofinsu. Kuma har yanzu wallahi ba a cimma manufar da ake so a cimma mara kyau akan mu ba. Mafita na musulunci daga irin wannan masifun aka shiga, babu shakka yan uwa musulmi, kamar yadda nace muna cikin wahala, to amma ana buƙatar malamai su yi ƙoƙarin jan hankalin al'umma da nusar da su ga addini, a ja hankalin shugabanni su yi iya abin da za su iya, saboda su Allah ya ɗaura wa nauyin al'umma, kuma su Allah zai tambaya game da amanar da ya ba su. Da haka su tsoron Allah cikin mutane. Amma kar mu yadda wannan matsalar tamu ta sa mu buɗe ƙofa ga maƙiyanmu su yi amfani da dama wurin ruguza mu, su yi amfani da dama wurin kiran mu ga fita muzahara ko abin da ake kira zanga-zanga.
Farfesa Ibrahim Umara na Jami'ar Tarayya da ke garin Maiduguri ya ce jihohin Arewa maso gabas suna nan cikin tarihi a baya wurin biyayya ga sarakuna da shugabanni. Don haka al'umma a dawo kan tarbiyya ta baya domin inganta tarbiyoyin al'ummomin namu.
Ada hankali ba rabon zina, saboda haka ku shiga hankalinku. Den ayan da na buɗe masalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya kamasali ankabuti, wanda Qur'an ya fada, dukkan mu shiga hankalinmu, mu nema halal, mu nema halal. Ko ya zai zama mu nema halal, mu kawo su ci halal.
Ƙarshen rahoton kenan, Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Farfesa Muhammad Tasi'u Ɗan Sabo na Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke jihar Sokoto ya gudanar da lacca mai taken matsalar talauci da ta shafi arewacin Najeriya. Farfesa Ɗan Sabo ya kuma yi kira ga gwamnati da ta sama wa al'umma ababen more rayuwa tare da kawo ƙarshen matsalolin. Wakilinmu da ke jihar Sokoto, Suwaiba Aliyu Ɗan Tsoho, na da ƙarshen rahoton.
Shawo matsalan talauci, yawancin matsalolin za su kau da kansu ba tare da an ɗauki wani mataki ba.
Haka zalika ya yi kira ga gwamnati akan ta tashi tsaye ta shiga taitayinta don ganin ta yi yaƙi da talauci a Najeriya.
Mutane su faɗaka, sannan gwamnati ta shiga taitayinta, ta zama ta yi da gaske wurin faɗa da talauci. In ta yi faɗa da talauci, wallahi ba sai ta wahala ba wurin wasu faɗa.
Allah ya yi wa babban sakataren a ma'aikatar matasa da wasanni jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Yusuf Gusau, rasuwa. Ya rasu a asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau bayan fama da gajeruwar rashin lafiya. Marigayin, wanda ke riƙe da sarautar Sadaukin Gusau, ɗan shekaru 56, ya rasu yana da mata biyu da 'ya'ya tara. Dubun dubatar mutane ne suka halarci sallar jana'izarsa a babban masallacin Juma'a da ke kan wurin Gusau. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya haƙura da takarar shugabancin ƙasar a wa'adi na biyu. Shugaban ya sanar da hakan ne a wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter. Ya ce a cikin shekaru 3.5 da ya yi yana jagorantar Amurka, ƙasar ta samu gagarumin ci gaba. Shugaban ya ce a lokacin mulkinsa sun samar da muhimman abubuwa, ciki har da dokar mallakar bindiga. Shugaban ya kuma goyi bayan mataimakiyarsa Kamala Harris a matsayin wadda za ta yi takarar shugaban ƙasar. Yanzu kuma sai fagen wasanni tare da Bashir Ibrahim Umar.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na gab da ƙulla yarjejeniya da Bologna kan kuɗi fam miliyan 42 kan ɗan wasan bayan Italy Riccardo Calafiori mai shekaru 22. Ɗan wasan tsakiya na Manchester City ɗan ƙasar Belgium Kevin De Bruyne mai shekaru 33 bai cimma matsaya da kulob ɗin Al Ittihad na Saudi Arabia ba, duk da rahotanni. Manchester United ta yanke shawarar fasa sayan ɗan wasan tsakiya na Morocco Sofyan Amrabat mai shekaru 27 kan yarjejeniyar dindindin. Kulob ɗin na Premier yana sha'awar ci gaba da riƙe Amrabat a kulob ɗin bayan zaman aron da ya yi a kakan wasan da ta wuce, amma suna son tattaunawa ne kan sabon kwantiragi. Ana sa ran ɗan wasan gaban Aston Villa na Faransa Moussa Diaby mai shekaru 25 zai kammala komawa Al Ittihad mako mai zuwa.
Villa za ta maye gurbin Diaby da ɗan wasan gaban Atletico Madrid na Portugal João Felix mai shekaru 24. Shugaban ƙungiyar Bayern Munich Uli Hoeness ya ce ɗan wasan bayan Holland Matthijs de Ligt mai shekara 24 wanda Manchester United ke nema zai iya barin ƙungiyar a kakar wasa ta bana. United ba ta son barin ɗan wasan tsakiya Scotland Scott McTominay mai shekara 27 ya bar Old Trafford sakamakon zawarcin Fulham da Tottenham. Ƙungiyar Paris Saint-Germain mai taka leda a Faransa na shirin ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban Napoli na Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 25. Ɗan wasan tawagar Faransa, Varane mai taka leda a ƙungiyar Manchester United ya kammala komawa ƙungiyar Como da ke Italy wadda Cesc Fabregas yake jagoranta. Hakan ya biyo bayan ƙarewar kwantiragin ɗan wasan a ƙungiyar ta Manchester United. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ayyana Nico Williams a matsayin ɗan ƙwallo tilo da take nema ruwa a jallo, wanda take ganin shi kaɗai ne zai iya buga abun da take buƙata. Tuni dai ƙungiyar ta Barcelona ta miƙa tayi da ƙungiyar tashi ta Athletic Bilbao. Dan wasan ya taka muhimmiyar rawar gani a wasan da aka karkare na cin kofin nahiyar Turai wanda ƙasar shi ta Spaniya ta lashe bayan ta doke Ingila da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad da take wasa a Saudi Arabia ta miƙa tayin euro miliyan 50 ga mai tsaron ragar ƙungiyar Manchester City Ederson ɗan ƙasar Brazil. Ƙungiyar ta Manchester City dai bata amince da tayin da ƙungiyar ta Al Ittihad ta yi ba. Haka zalika, ƙungiyar Real Madrid za ta gabatar da shahararren ɗan wasan da ta ɗauko daga Brazil wato Endrick a ranar 27 ga watan Yulin shekarar da muke ciki a hilin wasa na Santiago Bernabeu. Ƙarshen rahoton kenan, Bashir Ibrahim Umar, labarun Al'umma TV.
Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma za ta gudanar da taro kan ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. Rundunar sojojin Najeriya da rundunar 'yan sandan Najeriya sun musanta zargin bayar da kariya ga masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum bisa hare-haren 'yan bindiga. Haka makon cewa gwamnatin jihar Kano za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Daga ƙarshe kuma kun cewa shugaban Amurka Joe Biden ya janye takararsa a zaɓe mai zuwa. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai dai na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.